A zuwa yanzu dai an kammala buga duk wata ganga ta siyasar shekara ta 2027. Ana ta fito da ƙungiyoyin siyasa kala-kala kamar na su Ibrahim Shekarau da su Naja'atu Muhammad da Bafarawa. Baya ga wannan, an ga 'yan siyasa musamman 'yan adawa yadda ke ta shinshinan juna suna ƙoƙarin haɗa kai domin tunkarar jam'iyyar APC. An ga yadda jagoran adawa a Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ke ta ganawa da manya-manya daga cikin 'yan adawa irin su Peter Obi da makamantansa domin haɗa kai domin a mara baya a dunkule guri guda a tunkarar jam'iyyar APC a shekara ta 2027. To amma kun ɗauka ita jam'iyyar APC ta sake ne kawai waɗannan 'yan adawa su mata sakiyar da ba ruwa? To ai tuni ita ma ta ɗaura ɗamban kare kambunta. Jam'iyyar APC kama kamar yadda jaridar Daily Trust ta ɗauko a matsayin babban labarinta a wannan Litinin. Tuni Tinubu ya ƙaddamar da yaƙin neman zaɓensa a wa'adi na biyu a Arewa. A cikin wannan labari da jaridar ta ɗauko, ta bayyana yadda jam'iyyar APC suke ta taruka a jihohi daban-daban na arewacin Najeriya, wanda suka haɗa da gwamnoni, ministoci da sauran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC. Kuma a dukkanin waɗannan taro suna kirawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kar ma ya yi ƙasa a gwiwa, kar ya raba ɗayan biyu, ya fito kai tsaye gaba gaɗi ya nemi takara a wa'adi na biyu. Kuma suna sa ran saki ba ƙaidi zai lashe shi. Kar kuma ku manta fa, a yanzu haka da muke wannan shiri, babban ɗan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato Seyi Tinubu, yana arewacin Najeriya, yadda yake ta karaɗa jihohin arewacin Najeriya tare da saya zukatan al'umman arewa domin su mara wa mahaifinsa baya a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027. A zuwa yanzu ya ziyarci jihohin Kano, Kaduna, Niger da kuma jihar Sokoto. To kenan kuwa kaga ita ma jam'iyyar APC bata zauna ba. Idan muka sake dawowa ɓangaren 'yan adawa, a wannan Litinin tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya ba da sanarwar sauya sheka daga jam'iyyarsa ta APC zuwa jam'iyyar SDP. Ga abin da ya ce a takardar barin jam'iyyar APC. A matsayina na ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar APC, ina da kyawawan tunani game da yadda muka yi aiki tare da wasu 'yan uwa muka haɗa wasu jam'iyyu da suka haifar da jam'iyyar APC. Tun daga shekara ta 2013, burina shine ɗabi'un jam'iyyar APC da nawa su kasance tare har zuwa lokacin da zan yanke shawarar yin ritaya daga siyasa. Abubuwan da suka faru a shekara biyun nan a bayan nan sun tabbatar da cewa waɗanda ke da hannu wajen tafiyar da jam'iyyar APC sun nuna halin ko in kula wajen gyara ko kuma saita jam'iyyar APC ta dawo yadda aka santa. A ɓangare na, na sha yin ƙorafi a sirrance, kuma a baya-bayan nan ma na yi irin wannan ƙorafi a fili ma game da yadda ake tafiyar da jam'iyyar a hanya mara kyau mai cike da kwazazzabo. Saboda haka a wannan mataki na tafiyar da siyasa ta, na nemi wata sabuwar jam'iyya wanda za ta dace da manufofina na ci gaba. Mutanen da suka kafa ƙungiyoyi da jam'iyyu na da alaƙa na musamman da su, amma dole ne mutum ya kasance mai hangen nesa don gane lokacin da bambance-bambancen ra'ayi suka zama masu wuyan sulhu. Na yi wa jam'iyyar APC hidima ta gaske, na yi aminci wa jam'iyyar APC, na kuma ba da gudummawa wajen kafa ta a matsayin wata dandalin siyasa mai ƙarfi. Amma na fahimci cewa jam'iyyar ta kauce wa aƙidunta, inda ta bar ni a matsayina na ɗaya daga cikin dattawan da suka kafa ta. A matsayina na ɗan jam'iyya mai biyayya, na taka rawan gaske wajen taimakawa jam'iyyar APC wajen cin zaɓe a shekara ta 2015, shekara ta 2019 da kuma shekara ta 2023. Na kasance ɗaya daga cikin gwamnonin da aka zaɓe su a shekara ta 2015 da kuma 2019 a ƙarƙashin jam'iyyar APC, inda muka yi tsayuwa tsayin daka domin tabbatar da ci gaba. Sannan mun yi tsayuwa tsayin daka domin kawo wasu ƙa'idojin dimokuraɗiyya na ci gaba domin gina ƙasa. Shekaru 8 na mulki na a jihar Kaduna sun ƙunshi aiwatar da manufofin ci gaba, musamman a fannin ilimi da kiwon lafiya, da kuma faɗaɗa ababen more rayuwa, da samar da daidaiton dama ga kowa, ƙirƙirar ayyukan yi da jawo ra'ayin masu zuba jari. Amma duk da irin wannan nasarori, jam'iyyar APC ta yanzu ba ta da wani kima wajen wannan ƙoƙari, domin Ta lalata tsarin jagorancinta, ta kuma nuna wa 'ya'yanta raini a waɗannan shekaru 2 da suka gabata. A irin wannan yanayi ba zan iya ci gaba da jurewa ba. A yau 10 ga watan Maris na miƙa takardar yin murabus ɗina daga jam'iyyar APC a mazaɓata a Kaduna. Kuma hakan ya fara aiki nan take. Kafin ɗaukan wannan mataki, na kammala tuntuɓa ga shugabannina, abokan aiki da kuma masu bibiyata kan makomar siyasarmu. A yanzu dai na kammala yanke shawarar shiga jam'iyyar SDP domin ta zama sabon dandalin siyasarmu. Sannan kuma ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba, a matsayina na mamba a jam'iyyar SDP, zan mai da hankali wajen tattaunawa da shugabanni da kuma sauran jam'iyyu domin jawo hankalinsu su haɗa kai guri guda domin tunkarar jam'iyyar APC daga nan zuwa shekara ta 2027 domin yin nasara a kanta da yardan Allah. Saboda haka ina kira ga dukkan magoya bayana da duk sauran 'yan Najeriya masu kishin ƙasa da su shigo jam'iyyar SDP domin gina Najeriya. Na gode, Allah Ubangiji ya albarkaci jam'iyyar SDP, Allah kuma ya albarkaci tarayyar Najeriya. Tuni dai 'yan siyasa suka fara tsokaci kan wannan sauya sheƙa da tsohon gwamnan Nasir El-Rufai ya yi zuwa jam'iyyar SDP. A ɓangaren jam'iyyar SDP, murna baki har kunne, domin kuwa ta yi maraba da shi, kamar yadda shugaban jam'iyyar ta SDP, Adewole Adebayo, ya wallafa a shafinsa na Twitter. Ya ce a madadin 'yan jam'iyyar SDP da kuma 'yan kishin ƙasa 'yan Najeriya wanda suka yi amanna cewa tabbas watan wata rana Najeriya za ta ci gaba, muna maraba da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai zuwa cikin jam'iyyarmu ta APC. Shigowar Malam Nasir El-Rufai mai ƙwazo da kuma basira, hakan na nufin mun sami wani ƙwararre mai aiki wa al'umma a cikinmu wanda zai taimaka wajen yaƙi da yunwa da kuma rashin tsaro. Lallai yanzu lokacin da ya dace mu haɗa kai domin ceto 'yan Najeriya daga mummunan mulkin da suke cikinta. Shi ko Bashir Ahmad na jam'iyyar APC cewa ya yi yanzun nan Nasir El-Rufai ya tabbatar daga ficewarsa daga jam'iyyar APC, ya ce kaico, mun rasa ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC. Shi kuwa Reno Omokri mai goya ma Tinubu baya, Allah ya raka taki gona ya yi wa Nasir El-Rufai, domin goranta masa ma yayi cewa yayi ko a lokacin da Nasir yake gwamna a jihar Kaduna a shekara ta 2023, da ƙyar da su ɗungushi jam'iyyar APC ɗin ta ƙwaci kanta. Ya ce El-Rufa'in yana gwamna a Kaduna amma jam'iyyar APC ta faɗi a zaɓen shugaban ƙasa a jihar ta Kaduna. Sannan kuma jam'iyyar PDP ta lashe sanatoci uku daga jihar Kaduna, sannan kuma ta lashe kujerun majalisar wakilai har guda 10 daga cikin 16. Ya ce a zaɓen gwamnan ma da ƙyar jam'iyyar APC ta kai bentanta da ratan ƙuri'u 10,000 kacal. Ya ce tun da Nasir El-Rufai yana matsayin gwamna amma ya irin wannan faɗuwa kaca-kaca, to waye kuma zai ɗaga hankalinsa a yanzu don ya bar jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar SDP, jam'iyyar da ta mutu tun 1993 tana jiran a binne ta a shekara ta 2027.